Shugaban kwamitin tattara fatun layya na jihar Katsina a wannan shekara ta 2019, Alhaji Surajo Mai da Jibiya, da mataimakinsa Alhaji Tukun na Lado. Shugaban majalisar malamai na jiha, Malam Aminu Liman Funtuwa, shugaban rundunar agaji na jiha, Alhaji Abdullahi Ayan Bakore, a madadin shugabanni da yayan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Jibiya ta ƙasa reshen jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, na kira da babban murya zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman na ƙasar Najeriya, da su ci gaba jajircewa wajen taimakon addinin Allah kamar yadda suka saba a duk kowace shekara wajen ba da gudunmawar fatin layarsu zuwa ga ƙungiyar Izala ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaba Sheikh Dr. Abdullahi Balalau domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi cikin sauƙi. Shugaban kwamitin tattara fatun layyar na jihar Katsina, yayin da yake tattaunawa da manema labaru, ya ƙara da cewa:
Sirajo Maida Jibiya a Katsina State Discipline, kuma shugaban kwamitin fatin layya na jihar Katsina, a madadin ni da shugaban wannan ƙungiya na Jama'atu Talibai wa Sunna na jihar Katsina, Malam Yakubu Musa Hassan, da kuma shugaban majalisar malamai, Malam Aminu Liman Funtuwa, da kuma daraktan agaji na jihar Katsina, Alhaji Abdullahi Ayan Bakori, muna ƙara kira ga 'yan uwa musulmi na jihar Katsina, kamar yadda uwar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Ashak Abdullahi Balalawi aka kira akan ba da gudunmuwa na fatin layya. Bana ma insha Allahu za a karɓi wannan fatu kamar yadda aka saba badawa a duk shekara. Saboda haka muna kira ga dukkan musulmin da ke wannan jiha, musamman ahli sunna, an ba da kira cewa kowane musulmi ahli sunna wanda ya yi layya ya taimaka ya ba da wannan fata a dukkan masallatan ahli sunna da ke jihar Katsina. Kuma alhamdulillahi, bara mun samu fata wanda akalla sai da aka sai da wannan fata naira 10,000, dubu amina, naira miliyan 13 da wasu ɗaruruwa, wanda kuma wannan kuɗi kamar yadda aka ba mu amana muka hannunta su ga ƙungiya ta ƙasa. Alhamdulillah, wannan aiki da aka yi da wannan kuɗaɗe, duk wanda ke zuwa Abuja ko yake shiga Facebook ko media, social media, zai ga irin ayyukan da aka yi. Kaɗan daga ciki, akwai masallacin Juma'a wanda a duk Najeriya kusan shine na biyu. Da ka shiga Abuja babu wani masallacin za ka hanga. In ka hangi kuma masallaci, to sai masallacin da ake gina, wanda kuɗin fatan da ake gina shi. Kuma akwai hotel da aka gina wanda aka samu a Sheikh Abubakar Gumi Guest House, ita ma da kuɗin wannan fata aka gina su. Akwai ofis na ƙungiya, kai akwai dai aikace aikace. Kwanan nan akwai jami'a da aka aza gini a Jigawa, a garin Hadejia, cikin kuɗin wannan fatu. Saboda haka muna kira ga al'umma su ba da wannan fata a dukkan masallatai. Akwai kwamitoci ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi na ƙananan hukumomi da 'yan agaji za su zagaya a ko'ina su tattara wannan fatu. An yi zon da wurare inda za a haɗa wannan fata bisa insha Allahu kamar yadda aka ba da amanata za a kai ta kamar yadda aka saba. Sannan akwai rasuɗai da wannan shugaba aka ƙirƙiro da shi don kowa shiga cikin wannan lada. Akwai rashi da ake son duk inda ahlus sunna yake ko duk wani musulmi akalla ana son ya ba da naira 100 fi sabilillahi a shekara. Akwai kuma na naira 200, akwai na naira 500. Saboda haka a taimaka fi sabilillahi. Sannan a madadin darakta na agaji, ni discipline na jiha, muna ba da umarni ga dukkan inda ɗan agaji yake, ya zama wajibi gare shi ya tashi akan wannan aiki na kwana 2 har sai aga an tattara wannan sadaka. Da fatan waɗanda aka ɗora ma wannan jagoranci a duk inda suke ƙananan hukumomi.
To, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya baiwa kowa ikon taimakawa domin amfanuwa da roman sadakatu jariya a nan gidan duniya da ma ranar gobe alkiyama. To.